To, kamar ga waɗanda suke tambayan cewa ya za su yi rajista na Unlock Tool. Ka san abin shine, in ya zamanto haya za ka ɗauka, to ba lallai sai ka je ka rijista ba. Amma idan kana so ka mallaki naka na kanka, dole sai ka rijista. Rijistar nan da za ka yi dole kuma sai da email address za ka yinta. Ma'ana sai da Gmail kenan. A mataki na farko da za ka fara yi kayan ka buɗe wannan ita, kafin ka yi account, za ka zo ka buɗe email ɗinka kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan ka buɗe email ɗin kamar haka ɗin nan, sai ka je ka yi searching ɗin wannan website nasu na unlocktool.net kamar haka ɗin nan. Ya danganta daga yanayin saurin network ɗinka da kuma yanayin saurin kwamfuta naka. To, ni nan ina da wani account na wanda wani account ne wanda nake ma bada haya. To, idan na dawo nan zan sauke wannan account, duk da ka ga cikin browser ne, amma kuma zan iya sauke account ɗin. Zan dawo a nan sai ta in ce log out. To, a yanda ka ce log out, a yanzu haka na yi log out ɗin account, inda yake ce min "You have been logging out." To, ya ce idan kana da account za ka iya zakkuwa ka yi log in, idan kuma baka da account za ka iya zakkuwa ka yi register. To, mu kaddara yanzu ina so in yi register ne. To, register da zan yi, da wani suna zan yi register? Misali yanzu ina so in yi register da sunan, bari in yi register kawai misali da sunan Telegram, ko kuma register da sunan Zulkifili. Bari in ce Zulkifilu. Yawwa, sai yanzu in ce email address na Zulkifilu, zan iya zakkuwa in ce shine wannan, ko kuma a'a, bari dai ga yadda za a yi. Bari in zo in ce Tudawa, Tudawa. Kaga na ce nan Tudawa, sai yanzu in sa email. To, mu kaddara dai can Tudawa ɗin sunan mutum ne, ina fatan ka gane. Dan kana iya sa kai sunanka da abin da ka ga dama kana iya sa. Ai dai kawai registration ne, abin da ba ka mancewa ne ake so dai kawai ka saka. Yanzu email address, sai ka zo ka saka email address ɗinka, sai ka zo ka sa password wanda ka san cewa kana so mai ƙarfi, wanda ka san cewa kuma ya yi maka password wanda ka san cewa kamar strong password ne. To, ni zan zaɓi wannan. To, abin da zaɓa nan dai ban gani ba, amma saboda tsarin darasi zan je in kawo password ɗina a ta nan. Da yake ni ina da password a nan. To, saboda dai tsarin tsaro na riga na zuba password ɗina. Abin da zai rage ma a nan shine in zo in ce create account kamar yadda ke gani kamar haka. Amma a yanda za ka yi wannan sign up ɗin, ka tabbatar cewa email address ɗin da ka saka tana nan active. Ga ta nan. Yanzu misali na yi amfani da wannan email address, zan koma in sa wannan nan ba ƙarya da gmail.com email ɗina ne. Na riga na ce to username ɗina ya zama to Tudawa. Bari in sa Tudawa 2023, in ɗan ƙara mai da wani abu, Tudawa 2023. Sai in zo nan sai in ce create account. Amma ban sani ba wannan email kada a zo na account da ita. Yawwa, walillahi alhamdu. To, nan ya ce "Your account has been created, you are now able to log in." Password dai ba zan danna ijiya balle ya gani, sai dai in ce to min sabki ne. To, me zai yi a nan? Sai in ce "Verify you are a human." Ka danna domin a gane cewa kai mutum ne. Ka ji abin da ke tambayar ka, ba ma mutum ba ne. To, yanzu kaga account ɗina ya riga ya haɗu. Yanzu me ya saura? Saura biyan kuɗi. A inda na je na buɗe Unlock Tool, zan yi login ɗin wannan details ɗin. Ka tabbatar da cewa fa yanzu zan iya zakwa in danna account. To, idan na tashi yanzu misali zan biyan kuɗin wannan Unlock Tool, sai in yi amfani da wannan username. Bayan na amfani da wannan username, sannan sai in zo in yi amfani da wannan email address. To, ina amfani da waɗannan, sai in je in sa su a server in biya kuɗi na wata 6 nake so, ko na wata 3, ko kuma na shekara, duk dai irin wanda kake so. Yanzu a haka na ƙirƙiri account na Unlock Tool. Idan ina so in koma ɗayan kuma account ɗina, a nan zan canza, saboda yanzu ka ga registered da 7 July 2023, misalin ƙarfe 7 da minti 36. To, amma idan ka duba na agogon kwamfuta na yana cewa ƙarfe 8:30, saboda tsakanin ƙasan da ke da wannan website ɗin zuwa ƙasan mu lokacin agogon su ba iri ɗaya ba ne, shi yasa za ka ga bambanci. Amma kuma dai menene, yau ne 7 July. Idan na komo nan sai na ce to yanzu ni zan yi log out. Yanzu kaga zan hita daga account mai suna Tudawa, sannan in koma ɗayan account ɗina in ce login. Wani account zan yi login yanzu? Yanzu zan hita daga wannan account in ce to ni yanzu ina so in koma account mai suna 20 23 Tumfafi kenan. In na dama sai in zo in yi login. To a nan duk login da zan yi, zan yi shi ne a cikin browser. A yayin da kai login a cikin browser, to kana ganin me ke tahiya a cikin account ɗinka. Ina fatan ɗalibi ya gane. Idan ba na so in yi login da wannan, to ina da wani account kuma zan iya zakkuwa in ce to ni zan yi login da wannan account ne, inda zan zuwa in yi mishi haka. Idan ma dai ba haka ɗin ba ne, to normal ne dai. Yanzu ka kai tsaye na faɗo cikin ɗayan account ɗina mai suna Ɗan Baƙarya 2023. Kamar da ka sani, yanzu kenan yana da account code guda uku. Idan na ga dama shi ma wannan account ɗin, to kaga a nan ne nake ce ma waɗanda su saya, wanda sun ka saya, a yanda ka ba mutum haya, to ka ba shi kama a yanda kai ka saya, to za ka iya bai mutum haya. Da ka san idan ka sai mashin kana tuƙi, kana tuƙin ka sai ka ce wani zo ya tuƙa zuwa kaza lokaci kaza ya baka kaza. To shi ma wannan tool ana wannan da shi. Idan ka dawo na wajen changing password ko change password, to ka kana danna anan zai ce ka je ka saka mishi password ɗinka wanda kake amfani da shi a yanzu gashi. Bayan ka saka, to a nan gidan layi na biyu sai ka je ka saka password ɗin da za ka saka a yanzu. To yanzu kamar yadda kake gani kamar haka, na riga na ce to ni ma password ɗin nan canzawa zan yi. Yanzu na riga na zuba ba tare ka gani ba, na ƙara. Idan na zo nan sai na ce change password. To kaga ya ce mini "Your old password was incorrect." Kaga password ɗina na farko na nasa ba daidai ba ne. Don haka bari in je in gyara.